Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya wafati, Allah ya karɓi ransa ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 11 bayan hijira, kamar bayan kamar ƙarfe 8 na safe Allah ya karɓi ransa. Sai aka matansa suka haɗu su tara, suka ce su ya kamata su yi masa wanka. Sai kuma danginsa na kusa suka zo suka ce su ya kamata su yi masa wanka. Da haka sai aka ce to su matan su haƙura, su dangin su yi. Aka ya zama Ali bin Abi Talib da 'ya'yan Ja'far da 'ya'yan Abbas da kuma Thauban, sai kuma su shida. Wannan yana wankewa, wannan yana zuba ruwa, wannan yana miƙowa, wannan yana juyawa. Da rigarsa a jikinsa suka yi masa wanka. Sannan aka kawo likafani fari guda uku aka ninke shi. Ba a yi masa irin tsarin nan na a yanka shi guda biyar, a fitar da gyauto, a fitar da rawani, a fitar da riga, a fitar da na ƙasa da wanda za a liɗe, sai aka yi masa ƙwaya uku aka nannaɗe shi a ciki. Sallallahu alaihi wasallam. Farare na auduga. Shine yake cewa shi a mazhabinsa kamata a cire wa mutum riga. Dalilan da suke sa ba za a cire wa mutum riga ba suna da yawa. Na farko, idan shahidi ne, kaga shahidi shi haɗa shi ake da jininsa a naɗe shi haka aje a, ba sai an wanke shi ko an cire maka kayansa ba, sai a naɗe shi a ciki haka aje a binne shi. Ko mutum ya jijji raunin da ma ba za a iya cire riga ba, ba ma iya masa wanka ba, sai dai a yayyafa ruwa. Ko ya kunkumbura, ya kunkumbura. Kusan wani in an zo ma an ka taɓa naman sai ya makale a hannunka, saboda ya kumbura, an tsinto gawar ta kumbura, sai dai a yayyafa ruwa, ba za a wanke ba. Wani za a ɗauko shi irin wanda ko wuta ta ƙone, ko irin wanda wato ya yi hatsari ya kakkare. Akwai wanda muka taɓa masa wato wanka, sai katakwaye muka sa guda biyu, saboda din da ka ɗaga a karye yake. Sai muka sa katakwaye guda biyu a ƙasa, sai muka ɗora shi akan katakwayen, sai muka ɗaure katakwayen a jikinsa, don an tashi ɗaga shi a ɗaga katakwayen, in ka ɗaga, in ka kama jikinsa shi to a ciccire yake. Sai kuma bayan an haɗa, sai kuma aka sa wasu katakwayen a sama haka, sai zama waɗannan katakwayen su ake kamawa, shi kuma yana tsakaninsu. In ka ce za ka ɗaga shi, shi akan katakwaye yake guda biyu, don aka ce za a ɗaga shi to ba zai ɗagu ba, saboda diya ya kakkare. To da haka aka yi masa, jini kuma na zuba, an sa likafanin an canza, aka ce a bar shi haka kawai, inda jini yana ta zuba. Wani kuma an tashi ba za a samu duka ba. Bisa ka ga mutum ya yi tsautsayi a keke, sai a ce Allah sa bai kuje ba. Ko? In yi tsautsayi a babur, sai a ce Allah sa bai kare ba. In yi tsautsayi a mota, sai a ce Allah ya sa bai mutu ba. In yi tsautsayi a jirgin sama, sai a ce Allah ya sa a gagawar. Ko? To da ganin gawar ma wani aiki ne. To wata ran ba ma za a ga gawar mutum ba. Ta ƙone ko ta faɗa wani guri. Wata ran kuma yaƙi ne ko faɗa, ko irin makaman nan na zamani masu ƙona guri, irin bom da za a jeho ya tarwatsa guri, kaga mutane pieces. Da labari muke ji ko mu gani a Falasɗina wani guri, amma sai da muka gani a cikin garin nan lokacin aka kawo hari masallacin Juma'a na cikin garin nan. Ga mutane pieces gunduwa gunduwa, an ciccire kai daban, kafa daban, hannu daban, kaga tilin abu ƙwaƙwalwa ce, ga can hanji ne, ga can ƴan yatsu ne, wani sai a buhu aka dinga zubawa. Idan a tattara a ce wannan da wannan a saka a buhu. Akwai wata mata da ta zo, ɗan uwanta shi yana cikin buhu a cikin mutuware, an tattara shi an sa a buhu, ana ta neman sa, ashe shi ne a wannan buhu. Allah ya sa kafarsa ta leƙo, sai ta ga alamar wannan kamar kafarta ne, aka ce to ai wannan shine aka tattara aka sa a cikin wannan buhun. To kaga irin wannan an tashi yin kabari, buhun haka kawai za a ɗauka, ba sai an zaro ba, sai a ɗauki wannan buhun, sai a je a yi shatin iya inda buhun zai shiga, sai a saka iya buhun kawai sai a rufe. Ba sai an zazzaro an ga ina ƙofa ina, a'a, kawai iya buhun za a binne. Wani kuma wuta ce za ta cinye wani guri, sai ta ba wani guri, sai ka ga abin da za a samu ko hannu ko kafa ko kai, to wannan iyakan shi za a zo a wa sallah. Wani kuma kura ce za ta ci, Sai kaga an samu kan mutum ko kafa ko rabi ta ci rabi ta bar rabi. To wannan rabin shi za a ɗauko a zo a wa. An kaga mutum an salle shi an wanka, ai yayi mutuwa wacce take ba. Amma yanzu Sayyidina Hamza gunduwa nawa aka yi masa? Da yawa, ba ma har haɗawa kawai aka yi. Sun gutsiri can, sun yanki can, sun fasa can, sun yanka can, sun yanyanke masa hanci, sun yanyanke kunnuwa, musula da ake kira, sun caccake idanuwa, sun yanke hanci, sun kama leɓuka biyu sun ciccire. Bisa lokacin da Safiya ta taho za ta gan shi, sai Annabi ya sa aka tare ta. Yake karfa ce ta tura Zubairu bin Awwam, saboda baya so ta ga, in banda Safiya ba za ta ji daɗi ba, da na bar shi a haka tsuntsaye su zo su cinye shi, domin ya tashi ranar alkiyama a cikin tsuntsaye.